Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci dai duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni da aka fafata a ranar Lahadi, duba da cewar akwai wasanni da suka gudana a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, musamman karawar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da ci ɗaya tak mai ban haushi. Za mu dubi wannan wasa, kazalika za mu yi duba na tsanaki dangane da karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton, inda a karkare 2-2 a wannan karawa. A gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya nan ma dai za mu dubi karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Granada a daidai wannan lokaci, wanda tuni na gama bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid sun shiga biki tare da jin daɗin wato ɓarin maki da ita ƙungiyar ta Barcelona ta yi a daidai wannan gabar, yayin da ake ci gaba da shirye-shiryen tunkaran wasan hamayya na El Clasico a daidai wannan lokaci. Hutun mako 2 za a tafi, daga zaran an dawo mako na biyu bayan dawowa daga wasannin wato wasannin ƙasashe za a murza wannan wasa na hamayya na El Clasico, kuma za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai gudana tsakanin Real Madrid da Barcelona. Kafin mu shiga wannan tattaunawa dai, kamar yadda ka sani, kamfanin wato Kutama Data Sub shi ɗauki nauyin kama ka wannan tattaunawa kai tsaye a wannan shafi na Kurra TV a daidai wannan lokaci. Kutama Data Sub dai kamfani ne wanda yake sayar da data da zaka iya lalubansa a kodayaushe, ka zuba data a wayarka ta hannu, ka dangana shafin Kurra TV ka kallo, ka kalli dukkan bayanai da kake buƙata dangane da kungiyarka, har ma ka sauke data a wayarka ka kalli wasanni da za a fafata idan har a wayarka ta hannu kake kallon wannan karawa. Idan ka dangana shafin Play Store na Android, zaka iya sauke wannan manhaja a wayarka ta hannu, inda a wannan manhaja nasu za ka iya wato biyan kuɗaɗe daga sassa daban-daban, kama daga kuɗaɗen wuta da kake biya na gidanka, da kuma bayanai dangane da al'amarin sayan datan karan kansa, da ma katin waya da zaka saka a wayarka, da kuma kuɗaɗe da zaka biya da suka shafi al'amura na biyan kuɗin kallo a decoder da kake kallo. Kazalika kana da damar da zaka iya sauke wannan manhaja domin duba sakamakon jarabawa yaranka, idan yaron ka yayi jarabawar WAEC ne ko NECO ko NABTEB, duka a wannan manhaja ta Kutama Data Sub zaka iya sauke wannan wato sakamakon jarabawa na yaranka da yi. Kazalika suna da data wanda ƙarancin sa ₦115 ne, zaka iya sayan wannan data kai harkokinka na rayuwa. Kazalika zaka iya sayan har ta ₦1,000 da ₦25, wato wanda ya kai ma gig 5 zaka samu a cikin wayanka domin ci gaba da laluban bayanai dangane da ƙungiyar ka daidai wannan lokaci. Zaka iya dangana shafinsa ta intanet a wato kutamadatasoft.com.ng, inda wannan shafi ma zaka samu dukkan waɗannan bayanai da na kawo a ko ina kake a faɗin duniya. Zaka iya lalubarsa akan lambar wayansa ta 091 0 09168209654, duka dai don samun abin da kake buƙata tare da samun ƙarin bayani dangane da wannan manhaja ta Kutama Data Sub da kuma sayan data a ko ina kake a faɗin duniya a daidai wannan lokaci. To mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba mu dubi wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Akwai Yahaya daga ƙasar Chad, mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wanda ya lalibe ni ya ce an ɗaga rigan ƙungiyoyi daga sassa daban-daban, an kawo na Madrid, an kawo na Chelsea, an kawo na wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United gabaki ɗaya. Shi ma yana so a ɗaga rigarsa ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Riga dai ta shigo hannuna, bata shigo ba, dan ta tsaya a tsaka-tsakiya ne, ko shi ban gaya masa ba, kawai na masa shiru ne, dan da na yi niyyar mu yi bikin wannan nasara da Arsenal ta samu akan Manchester City ne tare da ɗaga wannan riga a daidai wannan lokaci, wanda tuni aka danka min wannan riga tare da kontragin Bukayo Saka a ƙungiyar ta Arsenal. Shi ma da muka shiga lissafin kuɗin da ake biyan Bukayo Saka a Arsenal fa, shi ma karan kansa yayi gumi a goshinsa, dan ya ce kai haka Saka dama ya zama babban yaro mu sani ba. Nace ai maƙudan kuɗaɗe yake karɓa, fan 300,000 ake biyan Bukayo Saka ƙarshen kowane mako. A neran Najeriya ya haura sama da naira miliyan 300, ya haura sama da naira miliyan 300 a daidai wannan lokaci da dala take ƙara tashi. To ka dai ji bayanin yadda yake. Magoya bayan Arsenal su ma rigansu tana nan, insha Allahu gobe za a kawo wannan riga kuma zan gabatar da ita a daidai wannan lokaci, yayin da har ma gobe za mu kasance muna bikin wannan nasara da ƙungiyar ta Arsenal ta samu da doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a wannan wasa da suka fafata, babban wasa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Mai horas da 'yan wasan Arsenal Mikel Arteta ya cancanci yabo na musamman gaskiya, musamman idan kai la'akari da cewa ya fara wannan wasa babu mashahurin dan wasansa Bukayo Saka, babu dan wasa Gabriel Martinelli, wanda su ne 'yan wasa guda biyu wanda suke tallafa ƙungiyar ta Arsenal a ɓangaren gaba. Kamar yadda mai horar sun ke faɗa, Gabriel Martinelli fa bai ma shirya, bai kamata a ce ma ya fafata wannan wasa ba a lissafin da suka yi, amma ɗan wasan ya riga mayar da hankalinsa 100% na murza wannan wasa, ya yi aiki tukuru don ya kasance ko da akan benci ne don tunkarin wannan wasa da Manchester City, shi yasa ya murmure akan lokaci don buga wannan wasa. Kuma shigarsa ta yi matuƙar amfani tun da kaga ƙwallon da ya zira a ragar ƙungiyar ta Manchester City, inda City ta sha kashi da kiɗe ta mai ban haushi a filin wasa na Emirates a daidai wannan lokaci. Karo na ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta samu nasarar doke Manchester City shekaru 8 da suka gabata. Shekaru 8 fa ina makarantar sakandare. Ina makarantar sakandare dan mun ce shekara 10, kaga ana lissafin yanzu 2013 kenan. Shekara 8 ana lissafin 2016, lokacin ina aji 6 muna WAEC, lokaci na ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta doke Manchester City kenan. To kai fa kaji, sai a wannan karo da ƙungiyar ta Arsenal ta yi kukan kura tare da bin tsari da shi mai horaswa Mikel Arteta fidda dan ganin ƙungiyar ta taka rawar gani kuma ta samu nasara a wannan wasa da suka fafata. A hakan babu 'yan wasa guda biyu waɗanda mashahurai ne a cikin togar Arsenal da ya kamata a ce sun fara wannan wasa. Declan Rice faɗan wasa ne wanda yake biyan kuɗinsa gaskiya, shi ma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ba dai irin Bellingham ba ne wanda a kodin shi zaka ga sunayensa a ta ko ina idan aka zo ga maganar zira kwallaye, amma Declan Rice yana aikinsa a tsakiyar fili, magana ta gaskiya. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal dai ta samu nasara a wannan wasa, kuma hakan zai bata ƙwarin gwiwa a yunkurin da take na ganin ta sake lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila karan farko cikin shekaru 20. Amma ba wannan babban aiki ne, ba wasa ɗaya ke magana ba ko biyu ko uku ba, ana maganan wasa 38 ne wanda takwas daga ciki kawai aka fafata yanzu, ana maganan wasanni 30 masu zuwa nan gaba. Akwai aiki a gaban Arsenal dan har tana buƙatar lashe wannan kofi, wanda ƙungiyar ta Arsenal ita kaɗai ne tare da Tottenham a ba a doki su ba a wannan kaka a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. A ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City labarin babu daɗi ko kaɗan. Dan a ɓangaren Manchester City idan ka dubi bayanai da suka fito na cewar wannan shine karo na farko ƙungiyar Pep Guardiola cikin shekaru 13 ta fafata wasa inda ta kai harin zira ƙwallo sau huɗu kawai. Sau huɗu kawai. Erling Braut Haaland ba fa a labarinsa yanzu. Kansa ya riga da ya mutu, shi ma karan kansa bai ma san me yake ba. A wannan wasa bai kai harin zira ƙwallo ko sau ɗaya ba. Kai hasali ma wasanni biyar da fafata Manchester City da suka gabata ƙwallo ɗaya kacal zira waɗannan wasanni. Kaga hakan dole ne ya kasance abin da zai damu mai horoswa Pep Guardiola na ganin shin me yake damun ɗan wasansa na gaba, ya kamata ya farfado ya fara murza leda ta hanyar da ya dace domin ganin ya tallafa a ƙungiyar ta wato Manchester City ta kai gabantanta na ganin ta lashe kofuna a daidai wannan lokaci. Amma Haaland fa babu kwallaye, kuma ka san dama shi idan fa baya zira ƙwallo babu wani abu da yake, yanda ka san bashi da amfani haka yake a cikin filin wasa. Kuma akwai kuskure da mai horoswa Pep Guardiola tafka guda ɗaya wannan wasa gaskiya, na cire dan wasa Julian Alvarez da yi. Ai Erling Braut Haaland babu shi a wasan, idan ma canji kake son yi cire shi, duk da cewa zaka yi cewa ai babban dan wasa ne wanda ya kwana biyu a harkar nan, idansa idan zare wani lokaci sai abin da hali yayi, amma fa duk da haka ban ga dalilin da zai sanya a cire wannan dan wasa Julian Alvarez wanda 'yan makon da suka gabata shi ce ceton ƙungiyar ta Manchester City ba. Idan baka manta ba a karawa su da RB Leipzig ma shi ceci ƙungiyar a wasan da suka fafata shi da Jeremy Doku, inda ƙungiyar ta Manchester City ta samu nasara. Amma bayani guda ɗaya shine dan wasa Rodri muhimmancin sa ya wuce duk inda kake tunani a cikin wannan tawaga na Manchester City. Wasanni uku fa kenan a jere duka City tana fafata ana doke ta, kama daga gasar Carabao da suka sha kashi a hannun Newcastle United makon da ya gabata, karawa da Wolves, gashi kuma a halin yanzu babu shi duka Rodri a gasar ajin Premier an doke ƙungiyar ta Manchester City wasanni uku a jere. Pep Guardiola ya san cewa wannan dan wasa yanayin yadda ya gina kungiyarsa a kansa abin ya yi tasirin da idan babu shi ma nasara ya zama babban aiki. Bayani na gaskiya shine mai horaswa Pep Guardiola ba shi da yadda ko na minti ɗaya akan Kalvin Phillips, shi yasa ko dama bai ba shi ya shiga cikin wannan tawaga murza lida ba. Duk da cewar mun ga korafe-korafe da magoya bayan Arsenal suke ci gaba da yi dangane da jan kati da ya kamata a ce an ba dan wasa Kovacic na ƙungiyar ta Manchester City, amma duk da haka ne Kovacic ya yi iya ƙoƙarin sa, shi ma ya yi motsi-motsi, amma fa ba zai iya ba da abin da ba shi da shi ban magana ta gaskiya. City a daidai wannan lokaci tana buƙatar aiki a tsakiyar fili, kuma aikin da take buƙata guda ɗaya ne, Rodri ne shi kadai idan ya zai cike wannan gurabe duka zaka ga babu wasu matsaloli. Dole ne mai horaswa Pep Guardiola ya shawo kan wannan al'amari kuma ya jawabi mai kyau tare da faɗa Wa shi ɗan wasa Rodri na ganin ya saita kansa kuma ya daina tafka irin waɗannan kurakurai da ya tafka wanda kai har aka bashi wannan jan kati a karawar ƙungiyar ta Manchester City da Nottingham Forest. Karawa da Brighton shine farko bayan hutun wasannin ƙasashe, sai kuma Manchester United, wasan hamayya na birnin Manchester. Dole ne Pep Guardiola shi da kungiyarsa don ganin ta tunkari wannan kara ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. A ɓangare guda ku a filin wasa na Amex, kamar yadda muka faɗa a wato bidiyon mu na ƙarshe da ya gabata, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton 2-2 suka da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Kamar yadda na faɗa, wannan wasa wasa ne dama wanda yake da alƙawarin ƙwallaye, kuma tabbas an zira ƙwallaye a wannan wasa. Ƙungiyar dai ta wato Brighton ita ne ta fara samun damar zira ƙwallo, inda Virgil van Dijk tare da Joel Matip suka haɗu suka haɗa cakwakiyansu suka tafka kuskure, kuma ƙungiyar ta Brighton ta yi amfani da wannan dama. Muhammad Salah ya warware wannan ƙwallo a bugun da kai sai mai tsaron gida, ya kuma ƙara ƙwallo ƙungiyar ta Liverpool, inda Liverpool ta shiga gaba yayin da saura mintuna 10 kafin a karkare wannan wasa Louis Dunk ya ƙara ƙwallo ta biyu ƙungiyar ta Brighton, ya tabbata cewa Brighton ta warware wannan ƙwallo kuma an tashi 2-2 a wannan karawa. Ryan Gravenberch ya samu dama wanda ya daki turki, ya kamata a ce wannan ƙwallo ta shiga, amma daga baya ƙungiyar ta Liverpool ta zo ta biya farashin wannan dama da ta yi asara. Ƙwallo da Louis Don Gazira ya warware wannan ƙwallo. A yanzu dai Liverpool ta yi wasa da daman ta kawai za a ce. Don wannan rashin nasara da City ta yi, ya kamata a ce ita ma ta ɗan yi nasara ta kuma rage tazara, idan ma ta samu dama ta sha gaban ta shikenan buƙatar ta ta biya. Amma Arsenal nasarar da ta yi tabbas nasara ne wanda zai mata tasiri a daidai wannan lokaci da ake ci gaba da fafutuka na ganin an samu ƙungiya ɗaya tilo wanda za ta zauna akan teburin gasar ajin Premier na wani ɗan tsawon lokaci a daidai wannan lokaci. Liverpool dai akwai aiki a gabanta. Cikin wasannin ta da ta fafata 11 wannan kakar, takwas daga ciki duka sai an fara zira mata ƙwallaye kafin ta warware wannan ƙwallo ta samu nasara. Gashi dai kaga irin abin a wannan kara da suka yi da Brighton. Dama wani lokaci ba ko shi ne ake samun abin da ake so ba. Idan har kana bari kana samun ana samun irin waɗannan damammaki ana zira ma ƙwallo, tare da za a gagara warwarewa. Gashi dai Liverpool duk da ta ci sa'a ta warware, amma kaga ƙarshe ai 2-2 aka tashi. To matsalan kenan dama da ake hango musu, daga haka ake farawa sai a je ga matakin yin canjaras. Amma dole ne mai horo Swagon Club ya fito da hanyoyin da zai bi na ganin ya ka ƙarshen irin waɗannan bayanai, ya kuma inganta tawagar Liverpool ɗin idan har za ta goga kafaɗa da Manchester City da Arsenal wajen lashe wannan kofi na gasar ajin Premier a kakar 2023 da kuma 2024 da muke ciki a daidai wannan lokaci. Kada ka manta ka dangana shafinka na Play Store na Android ka yi downloading manhajan Kutama Data Sub. A wannan manhaja kana da damar yin abubuwa da dama, kama daga sayan data, sayan katin waya karan kansa, ka biya kuɗin wutan gidanka, ka kuma biya kuɗin decoder da kake kallon ƙwallo da ita a gidanka. Kazalika kana da damar wato sauke sakamakon jarabawan yaranka. Yaro ya yi saga ya jarabawan waye ne ko ne NABTEB, duka kana da damar yin haka idan har ka sauke wannan manhaja. Za ka iya lalubar su akan lambar waya 09168209654, inda kana da damar dangana shafin sa ta intanet a www.kutamadatasoft.com.ng. Duka dai don samun waɗannan bayanai da na kama ka a daidai wannan lokaci dangane da wannan kamfani na data a daidai wannan gabar wanda ya ɗauki nauyin kama ka wannan tattaunawa kai tsaye a daidai wannan gabar. Mu dangana gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya, wanda na san magoya bayan Barcelona ba za su yafe min ba idan har ba mu je gasar cin kofin La Liga ba. Duk da barin maki suka yi, sun san cewar fa akwai jan aiki a gaban su. Ni kuma gashi ni ma akwai na jan aikin tun da gobe Litinin jarabawa ya riga da ya dawo. Dole ne a yi wannan tattauna a gurguje don ganin na tsere ni ma na je na ci gaba da duba littattafai na. Xavi Hernandez littattafansa da ya duba a wannan karan ba su bashi gaskiya ba. Dan bayanin guda ɗaya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta yi asarar damar da ta samu a hannunta na ganin ta ɗinke tazara da ke tsakaninta da Real Madrid. A wannan karo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Granada da ke mataki na 19 a gasar La Liga, abin mamaki, ita ta taka birkewa ƙungiyar Xavi Hernandez, ta ce ku jira mu a nan, dole ne ba za ku tsira da komai a wannan wasa ba, dole ne mu ba ku dama don ganin cewar an yi fafutuka an kuma samu ƙungiyar da za ta ɗibi maki a wannan wasa. Gaskiya Granada ta yi ƙoƙari wajen tare ƙungiyar ta Barcelona, ta yi ƙoƙari wajen hana Barcelona zira kwallaye, amma ka san wa tallafa musu? Ferran Torres. Ferran Torres shine ya taka rawar gani wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Granada a gaban zare, ya hana ƙungiyar ta Barcelona zira kwallaye. Kuma ka gama har ƙwallon da Joao Felix ya zira a ƙarshen wannan wasa, wanda da ya kamata a ce dan wasan ya san me yake yi, bai tafka irin wannan kuskure ba, ya tafka wannan babban kuskure kuma ya sa dan wasa Joao Felix ƙwallon da ya zira ya tabbata cewa akwai satar gida a cikin ta, dan shi dan wasa Ferran Torres din ya shiga cikin wannan wasa gabaki ɗaya. Shine babban kuskuren da ya jawo Barcelona asarar maki 3 A wannan wasa. Ita ma Barcelona a wannan kakar ta fito da wani salo, wai sai ta bari a zira mata kwallaye kafin ta zo ta warware. Wata rana za ku zira ƙwallaye, za a zira mu kwallaye ku ga warware ba. Kaga irin yau ai da gumin goshi ku sha kamar Liverpool ne, kun sha da gumin goshi, gobe in an ci ku za ku ga ramawa ne. Dole ne Xavi Hernandez ya fito da hanyar da zai bi na ganin ya kawo ƙarshen wannan al'amari. Barcelona zira mata kwallaye kawai ake a wannan kakar, ba kamar Barcelona da muka sani ba a wannan a kakar da ta gabata, saboda a kakar da ta gabata 'yan wasan baya na Barcelona su suka tallafa ƙungiyar na ganin cewar ta tsaya tsayin daka wajen hana azira mata kwallaye tare da tallafa mata wajen lashe wannan kofi na gasar La Liga. Amma wannan karo kamar dai akwai aiki a gaban Xavi Hernandez idan har Barcelona za ta aikata hakan a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu gani. Ba Robert Lewandowski ba Pedri a wannan karawa ga baki ɗaya. Amma dai bayani na gaskiya shine akwai matsala a ɓangaren zira kwallaye wa Barcelona idan har Ferran Torres ne zai ci gaba da jan ragaman wannan ɓangare, saboda ɗan wasan gaskiya nagartarsa bai kai inda ake tsammani ba. Kuma abin da zai baka mamaki shine fa a lokacin da ɗan wasa Ferran Torres yake kasuwa, Julian Alvarez ma yana kasuwa. Aka ce wa Barcelona ta biya euro miliyan 20 kawai, kuma a wannan euro miliyan 20 ɗin kowane shekara euro miliyan 5 za ta biya na tsawon shekaru 4 kafin kuma daga bisani ta kammala biyan kuɗin ɗan wasan. Amma Barcelona ta ƙi, ta je wajen Manchester City ta biya euro miliyan 60, ta ce fa no, Ferran Torres gashi dai yau fari gobe baki, sai ranar da ya ga daman yake yi. Kaga irin waɗannan kurakurai da tafka, dole ne Barcelona ta gani ta shawo kansu dan ganin cewar ta ci gaba da jan zarinta a matakin da ya dace. Shi ma dai Ter Stegen a yau ba za mu manta da kuskuren da tafka ba na ganin ya tallafa ƙungiyar ta Granada ta zura kullu a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta kamfanin Kutama Data Sub yana nan domin baka data ka ci gaba da bibiyan shafin Kurra da ma sauran bayanai da kake bi a duniya baki ɗaya. Kurra TV ko ce Kutama Data Sub, shafin su kutamadataSub.com.ng, inda idan ka dangana zaka samu dukkan wasu bayanai da kake buƙata, ko ka sauke manhajar su a Play Store na Android, duka dai don samun bayanai daga sassa daban-daban a faɗin duniya a daidai wannan lokaci.